نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugabannin wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Dalha da sauran 'yan majalisar shi, manyan baƙinmu da suka zo rufe wannan majalisi, musamman babban baƙonmu daga Niger, Alhaji Sama'ila Togo Balbal, sarakunanmu da suka zo rihe wannan tafsir, musamman Marafan Gabas mai ƙasar Buma daga Giro, kuma wakilin uban ƙasa, babban hakimin Adarawa da sarkin Fulani da dattijo da ya zo daga Mushego, shugaban Mushego Local Government, Malam Bagudu, Malam mai tafsiri daga Sakaba, Malam Isa Zuru, shugabannin da suke haye tebul, maza da mata masu sauraronmu daga nan masallacin unguwar Nasarawa da ke nan Kwantagora, Kwantagora Local Government, Niger State, Nigeria. Muna gaishe ku gaba ɗaya da gaisuwar musulunci a Manara Jibois, Nigeria, Sunna TV Kano, Prestige Radio daga Mina, Landmark FM daga Kwantagora, Radio Koroni Busa, social media da world site. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ne ashirin da nawa? 25 ga Ramadan ko? Hijira shekara 1444, ya yi daidai da sha nawa? 16 ga watan Afriri, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wasalam, shekara 2023. Muna kan Suratul Kahfi, sura ta 18, aya 32. Ikira.
وضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب.
Wadarib lahum, ka buga musu misali ya Rasulallah, yanda Allah yake rinjayar da mutumin da yake da imani, yake da aƙida, ke da tasihul aƙida. Dama ita wannan sura mawdu'uha ra'isi shine tasihul aqida. Ka buga musu misali, duk wanda yayi gardama, yayi muhawara, yayi jayayya da mutum wanda yake kan gaskiya, yake da aƙida, to mai aƙida na shine zai yi rinjaye. Shine ya ce ka buga musu misali da rajulain, wasu mazaje guda biyu. Menene?
جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب.
Ja'alna li ahadihima, mun sanya ma ɗaya daga cikinsu gona na inabi, min anabi, na inabi. Wato kenan ya nuna gonan mafi itacen shi masu tsawo, wato shine itacen inabi. Sannan abin da ke ƙasa su ne fruit, kayan marmari waɗanda ake miya da su da waɗanda ake ci, ganyayyakinsu da 'ya'yansu su ne ƙasa. Sai ce
وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
Wa hafafnahuma bi nakhlin, muka kewaye gonan da dogayen itacen dabinai, wato layi-layi kenan. Wa ja'alna bainahuma zar'a, kuma muka sanya kayan gona, kayan shuke-shuke su ne a ƙasa. Wa'annan sun bi layi-layi na itacen inabi da dabinai, ƙasa kuma ta ɓangaren abin nan kayan gona, to muka sanya kayan shuke-shuke kamar shamam, kamar tumatir, aca da sauran 'yan kayayyaki da ake amfani da su na gina jiki da kuma tattalin arzikin ƙasa. Sai ce
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا.
Kiltar jannataini, sai ce kilta, alhali mufrad ne, amma dai ƙur'ani yana gwada ƙwarewar shi da cewa wanda ya magana gwani ne, abin nan ba don haka ya zo da shi haka mufrad ne, amma kaji kalman tana magana akan tasniya. Kiltal jannataini, wato wa'annan gonakai guda biyu, ɓangaren dama da ɓangaren hagu, atat ukulaha menene? Walam tazlim minhu shay'a. Atat ukulaha walam tazlim madha minhu shay'a. Ko yaushe in kana neman kayan marmari, to wannan gona kayan marmarinta bai yankewa. Akwai waɗanda ke yi ga damina, akwai waɗanda ke yi ga bazara. Ba lokacin da za ka shiga gonan nan ka rasa abinci, ko dai ya zama lokacin da binai da inabai suke ‘ya'ya, ko kuma ya zama lokacin kayan shuke-shuke na ƙasa suke ‘ya'ya. Amma ba zamanin da za ka shiga gonan nan baka samu arziki ba, kuma sayarwa ake yi tsawon wata 12. Walam tazlim minhu shay'a, ba wani abin da za ka shuka wurin nan a ce bai yi ba. Shi ne yake nufi da gonan ba ta zaluntar kayan da aka shuka mata shay'an, ko menene, ko ya kuwa ne, ko soɓarodo aka shuka, za a samu riba mai yawa. Shi yake nufi da walam tazlim minhu shay'a. Sai ce
وفجرنا خلالهما نهرا.
wa fajjarna hilalahuma nahara, kuma wa'annan inabai da kuma wa'annan dabinai mun tsatsaga stream, ruwan da ake ce ma stream, yan ruwan marmaro mare-mari, wa'anda suke sa a rake da mango da gwaba da sauran kayan shuka su yi kyau, da shamam da gwadda da sauransu da kankana. Don haka ya ce wa fajjarna khilalahuma nahara, mun tsatsaga tsakankanin gonakan, mun sanya wani 'yan mare-mari waɗanda suke bi, alama kenan gona ta tsayu. Don wannan shine babban alamar lambu, lambun ayaba ya zama na akwai mare-mari da suke bi ta kanshi. Mu da muke da mangoro mun san matsalar da a cikin noma irin waɗannan abubuwa idan babu mare-mari da suke gudana kusa ga wurin. Sai ce
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Saboda haka sai ɗebo jama'a ta yi da shi da aboki ne suna tafiya gaba, an rako su za su shiga gona. Fakana lahu thamarun, ko da ya shigo gonan an yi girbi, an tara 'ya'yan itace, ga rutab, ga nunannu ko ina, ga ƙanshin nan 'ya'yan itace, gona dama da hagu ba inda babu albarka, gwaza ne, menene duka gashi nan. Shine sai matsala ta shiga tsakanin shi da abokin shi. Shi abokin shi musulmi na, shi kuma kafiri ne. Shine ya ce wa kana lahu thamarun.
فقال لصاحبه وهو يحاوره
Wa.
Wa qala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu, sai yana gaya ma aboki nai abin nan musulmi, yana muhawara da shi, yana jidali, yana husuma. Aboki ne yana kare addini, yana kare alkiyama, yana tabbatar da gaskiya Allah wahdahu la sharika la. Shi kuma yana fanɗarewa, wa huwa yuhawiruhu, yana jayayya da shi, har yana ce mai ana aksaru min kamalan.
أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Sai yana ce mishi cikin takama da jin kai da alfahari, ana aksaru min kamalan, ni na fi ka dukiya, kai ka gani da gani wallahi na hi ƙarhinka, ka ce tare kake da Allah, kai musulmi ne, in musulmi ne kai ya aka yi nufi ka arziki, wa azu nafara, kuma na hika runduna, na hika jama'a, ƙarfin jama'a, dibi mutanen da suke biye da ni, duk inda na yi mutane ne bayana, saboda haka ni na fi ƙarfinka ta ko'ina, balle ka gwada mini wai imani, wai kai kiyama, wai kai lahira, an yi kara an yi itace. Na'am.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Wa dakhala jannatahu, don haka sai ya shiga gonan shi. Ku dubi ƙore abin nan, ƙwarewa na abin nan na larabci na ƙur'ani, sai ce jannatahu, amma can baya kuma sai ce kiltal jannatain, wa'ancan gonakai biyu, amma nan kuma sai ce wa dakhala jannatahu, sai shiga gonan shi. Wallahu a'lam. Maluma suka ce abin da yake nufi a nan, yana yiwa gonan da ya shiga abin nan zamana ko da gonakai biyu ne, in ya shiga gona ɗaya to yana da dama a ce gonan shi, domin in an ce mutum, duk inda yawan mutane suke kowa mu dai mutum ne, saboda haka ba sai an zo da shi tasniya an ce ya shiga gonakan shi biyu ba, ko kuma a'a yana yiwa cikin gonakan biyu akwai wanda ya fi nuna sosai, don haka ya zama ta ɓangaren shi ya shiga, don haka aka ambace shi wa dakhala jannatahu, sai ya shiga gonan shi, wa huwa zalimun li nafsihi, alhali yana mai cin amanan kanshi, yana zalunta kansa, domin zalunta kansa na rashin yadda da Allah, na rashin yadda da tashin alkiyama, shine ma'anan wa huwa zalimun li nafsihi. Qala, sai yana cewa ma adunnu.
قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Qala, sai yana cewa kai, ma azunnu an tabida hadhihi abada, ba ni tsammanin wannan gona shi ƙare har abada, ba yadda za a yi wannan gona, gona da mare-mari, ga ƙasa mai kyau, itace sun kama, abu yana filfilfil za sha'awa, kuma ga dausayin ruwa, a ce wai gona tana iya lalacewa, ce kai wannan gona da yadda ka ganshin haka zai tabbata, ba irin gonakai ɗin nan ba ne waɗanda za a ce shekara 20, shekara 100 akwai ƙarancin ruwa, akwai kaza, nan ga ruwa ko ina sun tsatsaga cikin gona, don haka ba ni tsammanin wannan a ce ya samu wata matsala ha abada. Na biyu, wa ma adunnu.
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Sai ce kuma wa ma adunnu sa'ata qa'ima, Allah ni ba ni tsammanin maganan da kake na tashin duniya, maganan nan ni ho ban yadda da ita ba, ni ban tsammanin akwai wai kiyama ta tsaya, ba ni tsammanin haka. Kiyama halan yau ake ana mutuwa, wa kaga ya taso? Don haka ni ba ni tsammanin a yi tashin alkiyama. Na biyu, yanda ma hake cewa wai ana maishe ne wurin Ubangiji na, wala in ruditu ila rabbi, ka kaddara ma fardan, ka kaddara ma za a mai da ni wurin Ubangiji na, to ai kamar salil duniya kamar salil akhirah, Duk wanda ka gani cikin wadata duniya ko lahira cikin wadata yake. Don haka wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, dan samu abin da yafi wagga rayuwar da nake ciki yanzu makoma mai kyau. Domin kai tsiya-tsiya da kai, ni ina da arziki, jama'a suna ci ta gona ta, ko lahira ka san dai na hika. Kuma lahira fa fardan kaddarawa na kama da amta, kama yadda kai kake riyawa, don shi bai yadda ba. Kana riyawa wai an ta yi lahira tashi za a yi shari'a, to ga abin da kake riyawa, to amma ja ta haka nan ɗin, to wadda kaka riyawan za a yi tashin kiyama, to ko can mun ka tai wallahi na hi ƙarhinka. Wadda ka gane ni da arzikin ga ko lahira ni an mai arziki. Na'am.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة.
Qala lahu sahibuhu, sai aboki ne musulmi ya ce da shi, wa huwa yuhawiruhu, yana muhawara da shi, yana kawo mai dalilai, yana bashi aya, yana bashi misalai da yawa, yana ƙoƙari ya ga aboki ne ya halaka. Wannan shine ka'idar musulunci. Idan kana tare da mutum ka yi ƙoƙari ka kamanta mishi sunna, ka kwaɗaita mishi sunna, ka kwaɗaita mai aqida, ka kwaɗaita mishi addini. Saboda haka ya shiga wa huwa yuhawiruhu, yana muhawara da shi, yana ce da shi
أكفرت بالذي khalaqaka min turabin thumma min nutfa.
Ya ci habawa ne yanzu a kafarta, ka kafirta, billadhi khalaqaka min turabin, ka kafirta ga wanda ya halice ka da turbaya. Kar ka manta fa asalinmu, asalinka, kakanmu Adam daga ƙasa ma aka yi shi. Ya za a ce ba a iya kiyama, ba a iya ta da wanda ya mutu, tunda kakanmu Adam daga ƙasa aka yi shi, daga baya na mu kuma aka yi mu daga mani. Yanzu ka isa ka kafirce ma wanda ya halicci ka, ma'ana ya halicci kakanka, min turabin, daga ƙasa, sun masawaka rajula, sannan
ثم سواك رجلا.
sun masawaka rajula, sannan ya dawo daidaita ka, ya mai da kai ɗan adam mutum da maniyi, haka zama abin ƙwarai. Shi ne yanzu kuma za ka iya dawowa haka ɗora jayayya da wannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Na'am.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Sai ce lakin na huwallah, abin da yake so yake nuhi lakin ana huwallah, sai ce lakin na huwallah. Shi ma ƙwarewan ƙur'ani ne ya zo da shi da wannan siga. Kaga saboda ba wuri ne da lakin ana huwallah, sai ce lakin na huwallah, wato abin da yake nuhi ni dai, lakin ana, ni ina gaya maka wallahi huwallah, huwa rabbi, shine lakin na huwallahu, shine nace huwallah, lakin na huwallahu rabbi, wannan shine Allah Ubangiji na. Yayi amfani da Allahu, yayi amfani da rabbi. Shine mufassirin rahimahumullah suka ce ba san me yake nuhi ba. Ina yiwa kila ya kawo ta ne ta babin tawada'u, suka ce a watakila ya kawo ta ne ta sigan kamar yana cewa ya Ubangiji na Allah, ni ka tsare mini imani na, ta sigan addu'a. Wala Allah kuma ya faɗa mai ita ne don ya jefa mai wa'azi cikin labari. Lakin na huwa Allahu rabbi, yana son ya gwada mishi ni in kai baka yadda ba, ni na yadda Allah shi Ubangiji na, wato don jefa mishi kalmar wa'azi. Wannan kun bi sharhin ta duk zaka ga an kawo dai irin waɗannan maganganu. Wala ushriku madha?
ولا أشرك بربي أحدا.
Wala ushriku bi rabbi ahada, ni wallahi ha abada ba zan yi ma Ubangiji na shirka ba, ba zan iya haɗa kowa da Allah ba, zan kaɗe ta Ubangiji wahdahu la sharika la. Jama'a, in kuka dibi Qur'ani tun daga hamdu na Fatiha da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, har ku kai suratul Nas da ya ce minal jinnati wan nas, Ayoyi sama da 70 ba abin da suke karantarsuwa sai tauhidi. 70% na ƙur'ani tauhidi yake karantarwa. Babban abin da Allah yake mai da hankali ga wanda ya musulunta shine kada ya shirki da Allah. Duk wani manzo da ya zo, babban abin da yake jan hankalin al'umma shi shine kada su yi shirki da Allah. Saboda haka wallahi jama'a, ga hadisi na cikin Sahihul Bukhari, Nabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ayyi dhanbu a'azam, wani zunubi ya girma a cikin zunuban duniya gaba ɗaya? Qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa halaqak. Ka sanya ma Allah kishiya bayan kuwa Allah shi ya halicce ka shi kadai, kuma ka dawo ka yi mai shirka. Ku yi taka tsantsan da shirka. Ba wani zamani da za ku karanta ƙur'ani na wani annabi da aka yi face sai an ja hankalinmu, an yi wonin ɗinmu game da shirka. Wato Allah baya nufin ya yi ragowa, baya nufin ragowa. Duk wanda ya tahi da tambarin shirka gaban shi gobe alkiyama, wallahi babu wani ragowa. In kana son a raga ma tun nan duniya, wallahi ka bar shirka. Amma in ba ka iya barin shirka, ranar da duka samu kanka Ubangiji ka shiga kabari, tun yanzu ka sani wallahi ba zai raga ma ba. Wadda ba zai yi ma nasiha ba, haka kabarin da za a saka wala ba zai yi ma nasiha ba. Sannan ranar da za ka tashi ranar alkiyama, duk wani mai iya zuwa shi roƙo a taimakin mutane ba zai roƙi a taimake ka ba. Duk wanda ya duba ya ga littafinka akwai charges na shirka, wallahi ba zai saurare ka ba. Ma duk ceton da mala'iku ka yi da manzanni da annabawa da ƙur'ani da ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai, wallahi in dai akwai shirka cikin kayan da ka taho da su gaban Allah, laihi ne ma wani annabi ya tai wurin Allah ya ce zai nema maka sauƙi. Nema maka sauƙi ma laihi ne. Ba ma lahira ba, tun nan duniya in ka mutu kana shirka, da ‘ya'yanka da matanka da barorinka da direbobinka da ma'aikatanka da danginka da masoyinka, wallahi Allah ya musu kashe da duk wanda ya kuskura ya ɗaga hannu, kar wanda ya ɗaga hannu ya roƙe shi, shi ya maka. An sa doka. Allah yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
wa man yushrik billah Wani wuri ya ce innahu man yushrik billah
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة.
Wannan aya ta hiftuwa da komi ƙyarara, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya mutu akwai tamburin shirka cikin littattafai nai, Allah ya ce a gaya mai wallahi ya haramta mai aljanna. Subhanallah. Saboda ka ya musulmi, me ke birge ku da kuke shawa shirkin ga da Allah ita ce mafi kyaman zunubi fi duniya wal akhirah. Allah bai son wannan zunubi na shirka. Mina nake baka sha'awa, baka iya rayuwa sai kai shirka. Shi ne sai ce ni kan gaskiya wala ushrik bihi bi rabbi ahada, ni kan ba zan shirka da Ubangiji na ba, ban hada kowa da Ubangiji na. Ku dubi shekarun da wannan abin ya faru, in ba don Qur'ani ba ba yaushe da abin ya faru, wallahu a'lam. Ƙarshe sai ya ce
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
shi na sai ya karantar da abokin shi ya ce mishi dan me halla walaula dan me iz dakhalta jannataka, dan me lokacin da ka shiga gonanka ya baka shawa kaga yayi kyau, me yasa baka yi tasbihi ba, ka ce Qulta, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Abinda Allah ya so ya tabbatar, ba da ƙarhina ba, ba da dubara ta ba, wannan abin shi yake tabbata. Misa baka faɗi haka ba? Saboda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa babu wani abu na alkhairi duniya da za ka mallaka, ko na aihuwa, ko na shago, ko na gona, ko na gida, ko na aikin gwamnati, ko cin jarabawa ga 'yan makaranta, ko sabuwar riga, ko wani abu na jin daɗin rai, ba wanda zai same shi in ya ce masha Allahu la quwwata illa billah, face sai Allah ya cika wannan abin da albarka. Don haka shago in ka shiga ana ciniki, farkon abin da za ka cewa masha Allahu la quwwata illa billah. In wani ya sai gidanka, ya sai plot ɗinka, ya sayi mota, ko ka sayi mota ko mashin ko babur, ko aka yi ma dagaci kamar yadda aka yi magaggawa dagacin babban rami, maganan farko sai mutum ya ce masha Allahu la quwwata illa billah. Dan me baka ce haka nan ba? Na'am.
إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
In tare ni, ko da kana gani na ana aqallu minka malan wa walada, kana ganin ban kai ka dukiya ba, ni wai ban da komi, kana kallo na matsiyaci talaka ban da komi, ni dai na riƙe Allah. Kuma kai da ka rungumi wannan kayan duniya ka yi watsi da Ubangiji, baka sani ba a sa ma za.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Shi na sai ya ce wa asa rabbi, shi musulmi ya ce ina fata Ubangiji na an yi ni ya bani hairan min jannatika, ya bani abin da ya fi gonanka albarka, shine ya bani aljanna. Duniya ma in Allah ya ga dama yana iya bani fiye da abin da ya baka. Kuma in Allah ya ga dama, wannan gonan da kaka alfahari da shi, kana ƙaryata Allah, kana shirka, kana ƙaryata tashin alkiyama, wallahi Allah na iya turo mi wa yursila alaiha husbanan ko
ويرسل عليها حسبانا من السماء.
wallahi Allah na iya turo guguwa. In an ce husbanan, ana nufin iska asif mai kadawa, mai zafi, mai wuta ciki. Wallahi ya zo duk ya bi gonanka ya halaka. Wallahi Allah na iya yin haka, ya turo wannan iska mai mugun zafin gaske, shine husbanan.
فتصبح صعيدا زلقا.
Fatusbiha, sai a waye gari wannan gonanka, fatusbiha sa'idan, sai ta waye gari ta zama ƙasa, sa'idan, ta zama mai tsamfi, haƙo kawai shikenan. Falan tastaɗi au
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Don haka yake gaya mishi, gonan nan taka da ka gani, wallahi bata buwaye Allah ba. Allah na iya turo iskan guguwa mai zafi duk ta ƙone gonan nan, gonanka ya bushe kau kau kau, wanda yake mai santsi, baya da za a yi shuka, bai ɗaukar shuka, ya zama haƙo, ya tashi daga wanda yake ga yanzu na Jigawa. San'au kuma ya waye gari gonan nan taka ya koma gauran. Abinda a gauran shine ƙasa ta tsoce dukkan ruwa, kilomita 500 ba a cimma ruwa. To kilomita 100 ba a cimma ruwa ba, gashi gaba 100 ba ruwa, ya samu matsala. Saboda ka ba abin da za a iya yin rijiya a cimma ruwa, shine gauran, wuri ya haƙe gaba ɗai, ƙasa ta tsoce ruwan ta kaf. Wallahi Allah yana iya yin haka nan. Shi ko yana jijjiga kai, yana dariya, yana ce amma ba ka da hankali, ba ga wanda gonan ga yake ba halan. Na'am.
فلن تستطيع له طلبا.
Falan tastati alahu talaba, ba ka samun daman nemo inda ruwa yake, domin in ruwa ya tsoce ƙasa duka babu, duk wanda kai tonon rijiya ta yi zurfi ƙasa ba ka iya cimma ruwa. Shi yake nufi da falan tastati alahu talaba.
Kuma babu wani ruwa nan kusa da za ka je ka nemo, duk ƙasan gaba ɗaya ta shanye, ta tsoce. Na'am.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها.
Wa uhita bi samarihi, dare guda Allah, dare ɗaya Allah ka bature, wallahi abin da abokin nan nashi ke gaya mai sai gashi ta faru. Wa uhita bi samarihi, sai aka kewaye ga 'ya'yan itacen nan da yaka kori duk sun bushe, itacen duka sun bushe, inabin da dabino da wannan gaye sun bushe kaf, ba abin da an zo taɓi babu. Na biyu,
فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها.
To wannan rana sun riga sun koma gida. To ran da ya dawo da lebarori da ma'aikata ya zo a yi taɓi a je a sayar na ci a ci, sai iske gonan ta dawo kamar yadda abokin shi yake gaya masa. Fa asbaha, sai ya waye gari, yuqallibu kaffaihi, yana jujjuya hannun shi kamar yadda mace ke la ila la ila, ka san ba su yin kalmar shahada cikakka, la, ina juya kafai shi yana jujjuya haka, yana mamakin wanga irin abu. Yuqallibu kafaihi alama anfaqa fiha, akan irin yawan kuɗin da ya kashe wurin shuke-shuke, yau gashi ko naira guda ba a samu. Allah ya yi aikin shi.
وهي خاوية على عروشها.
Shi iskan da ya zo duk wani iccen dabino ko inabi wallahi duk ya kakkare shi, ya dawo ƙasa, ya zama kamar folo waya zube a ƙasa, ya zama awa kututuru, shikenan ba komai, duk komai ya rushe ƙasa. Na'am.
ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
To kuma bai yi musulunta ba har yanzu wallahi, saboda azaba ce aka kama shi da ita, don haka ba a buɗa mai ƙofar da zai tuba ba. Nadama ɗaya ke na rasa dukiya ta, ba nadama ta ya kamata ya dan musulmi ba, a'a. Waye kulu yana cewa ya laitani, ya hasarata, ya nadamata, ya kai cuna, lam ushrik bi rabbi ahada, da ban shirki da Allah ba, da ban hada Ubangiji na da wani ba, da ban shiga wanga bala'i ba. To maimakon yayi kalmar shahada ko yayi nadama, bai yi ba, kamar yadda mutanen ashabul janna suka yi. Kun ga su sun yi nadama, sun nuna ba su ji daɗi ba. To amma nan shi nadaman shi nadama ce kurun ta hasara. Ta yaya an gane haka? Sai ya ce
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
To kun gani da tuba ce yayi, da ba larabcin da za Allah zai yi ba kenan. Ka gani sai Allah ya ce walam takul lahu amine ne fi'atun, bai da wata gayyan nan da suke biyo shi baya ana jama'a gare kaza kaza. Yanzu Allah ya kama shi, ba wani mutum guda wanda zai zo ya yansurunahu min dunillah, wanda zai zo ya taimaka mashi kuma bayan Allah. Wa ma kana muntasira, kuma shi bai da wata hanya da zai taimaki kai nai gonan gashi dawo. Ba wanda zai iya taimako ne a duniya gaba ɗaya, shi kuma bai da wata hanyar da zai iya taimakon kai ne da kai ne ta hanyar mi ko da hita wani wuri ya ɗebo ruwa ya taho ya ban ruwa, ko ya sai injin ya tada injin yana ban ruwa, ko babu wata hanya. Yanzu shi ma ya dawo zero behind the decimal point. To da wannan an gane kenan cewa don irin wannan aya ita ce Allah ya yi maƙaruna wa makana
وما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
In kun dibi Qur'ani za ku ga wannan aya ita ce Allah ya yi cikin suratul Qasas da ya zargi Ƙaruna bayan an kife shi. Allah ya ce bai da wata jama'a da ta taimake shi kuma bai iya taimakon kai ne. To ita ta aka dawo da ita a abin nan a wannan bagire. Nan ya kamata mu tsaya. Aya ta nawa ne? Aya ta nawa ce? Na'am, 43.
Nan ya kamata mu tsaya don wannan aya ta gaba za ta iya cin lokacinmu sosai. An dai gama kissa su, sai mu tsaya nan. Allah shi ba mu lada, ya yahe mana inda muka yi kure. Wallahu alam. Sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari.